بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu tarin albarka, muna yi ma Allah Maɗaukakin Sarki godiya wanda ya haɗa mu a cikin wannan masallaci na Alfurƙan da ke Aren Delit domin ci gaban tafsirin mu na Alƙur'ani a wannan dare na Lahadi, rana ta Asabar, wadda ta dace da 30 da watan 7, 2022, wanda ya daidai kuma da 1 da watan Muharram, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444. Kuma muna nan ne a cikin Suratul Baqara a wannan darasin namu na 17 a aya ta 106. Kandan mu shiga cikin tafsirin gadan-gadan, wannan rana ta yau ita ce muka ambata rana ta farko da watan Muharram. Kuma kun ga lokaci yana tafiya, tun ana cewa hijira na da shekara 1443, yanzu kuma an ƙara an ce da 44. Wani lokaci sai kuji an ce da 45, to kuma haka wata rana wasu sai su riƙa su gayi wanda ba mu ba. Irin waɗannan lokatukan idan sun zo a musulunce, babu wasu bukukuwa da ake yi, ko kuma wasu barka da shekara ta zo, ko kuma barka da kaza. A musulunce babu inda aka nassanto cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi waɗannan abubuwa, ko kuma sahabban shi su yi, ko kuma magabata na gari su yi. Hasali ma duk wanda aka ma tambaya daga cikin magabata na gari akan ina hukuncin barka da sabuwar shekara idan ta shiga ta musulunci, ca suka yi su dai ba su da amsa akan haka, saboda babu wani nassi wanda ya hana, sannan kuma babu wani nassi wanda ya ce a yi. Inda dai malamai suke kaɗa wannan matsala shine koyi da kafurai a al'adunsu. Al'adun kafurai, lokacin da aka yi sabuwar shekara sai a yi ta bolla ne bolla ne, a yi ta yi, ana yayyaɗawa, ana bukukuwa. To idan aka yi lura da wancan abun da su suke yi, mu ma idan muka ce haka za mu yi, kuma kun mun ga mun yi koyi da su, kuma an hana muna koyi da su a shari'a ta addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa idan shekara ta zo, ba barka za ka yi cewa sabuwar shekara ba, a'a, abin da ya kamata kai shine bilan, shine za ka duba ka gani aikin da ka aikata a waccan shekara wadda ta wuce, wai shin nasara ne ka ci ko kuma baya ne ka koma? Aikin da ka aikata na shekara wadda ta wuce, nasara ne kai ko kuma baya ne ka koma? Aikin ka ne na alkhairi yayi yawa ko kuma na sharri ne yayi yawa? Ladarka ce ta yi yawa ko kuma zunubin ka ne yayi yawa? Ayyukanka na da'a, sadaka, salloli da karatun Alkur'ani su ne suka yi yawa, ko kuma yi da mutane ƙarya, shan giya, caca, waɗannan abubuwa na haramun su ne suka yi yawa? To kaga a cikin hadisi ake cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Sayyidina Umar yake cewa ku yi ma kanku hisabi kan dan ma a yi muku hisabi. Kenan kowa ya duba ya gani aiki nagari ne nashi yayi yawa ko kuma ƙaƙa. Idan aiki nagari ne yayi yawa, sai ka ce alhamdulillah, daga nan za ka ci gaba akan tafarkin da kake saman kanshi na aiki nagari. Idan kuma ka ga ayyuka wanda ba nagari ba ne suka yi yawa, to daga nan za ka tuba ga Allah, ka ɗauki niyyar cewa wannan shekara da ta shigo, to za ka yi ayyuka ne nagari, kuma har ma shekara ta ƙare maka cikin salama. Muna yi ma Allah Maɗaukakin Sarki godiya wanda ya ba mu iko, wanda ya ba mu lokaci, wanda ya ara muna rayuwa wanda muka yi waccan shekara da ta wuce. Kuma muna roƙon Allah duk ayyukan da muka gabata cikin shi, Allah ya karɓa muna. Duk kurakuran da muka aikata a waccan shekara, Allah ya gafarta muna. Wannan shekara da fuskanto mu, muna yi ma Allah Maɗaukakin Sarki roƙo na cewa Allah ya sa wannan shekara ta kasance mai albarka gare mu. Allah ya sa duk ayyukan da za mu yi cikin wannan shekara ayyuka na gari su yi wanda ba na gari ba yawa. Allah ya taimake mu. Kuma wannan wata da ya kama yana ɗaya daga cikin watanni masu alfurma. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya ce inna iddatash shuhur inda Allah isna ashara shahran fi kitabillah, sai aka ce minha arba'atu hurum. Akwai watanni guda huɗu masu alfurma, aka kidayya su aka ce Zulqa'ida, Zulhijja, Muharram wa Rajab Mudar alladhi baina Jumada wa Sha'ban. Wannan wata na Muharram yana cikin watanni masu alfurma wanda ko yaƙi ba a yi cikinsu, sai dai aka ce famana ita da alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum, idan mutum ya kai muku farmaki kuma ku kai mishi irin shi. To shi yake nuna cewa waɗannan watannin masu alfarma ana ƙoƙari ne a yi ayyuka nagari a cikinsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin na Aisha take cewa babu wani wata wanda manzo Allah yake azumta shi ƙwarai kama wata na Al-Muharram, bancin watan Ramadan. Wata na Al-Muharram yana cikin watanni wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake azumta su da yawa. To ana son da ni da kai da ke mu kasance mun yi azumi masu yawa a cikin waɗannan kwanuka na wannan wata mai albarka, watan Muharram. Sannan kuma musamman ma kwanaki guda biyu na 9 da na 10, wanda hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wannan ruwaya ta Muslim kenan, azumi na Ashura, manzo Allah ya ce ahatasibu anna alallahi ay yaghfira sanata allati qablahu. Manzo Allah yake cewa a cikin ruwayan Muslim hadisi na 162, manzo Allah ya ce ina sa ran idan mutum yayi azumi na Ashura na rana ta 10, to Allah ya gafarta mishi kurakuran da ya aikata waccan shekara wadda ta wuce. To kaga kenan ba karamar falala ke da kai ba a cikin azumtar wata wannan, musamman ranar shi ta 10, rana ta Ashura. Kamar yadda muka sani, asalin wannan rana ta Ashura ita ce rana wadda Allah Maɗaukakin sarki ya tsirar da Annabi Musa da mutanensa daga Fir'auna. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya shigo Madina yake tambayi Yahudawa, missa kuke azumtar wannan kwana na 10 da watan Muharram? Suka ce ai shine inin da Allah ya tsiratar da Annabi Musa a cikinsa, shi sa muke azumtar shi. Manzo Allah ya ce to mu mun yi ku cancanta da Annabi Musa, mu mun yi ku san sa, kuma mun yi kasancewa mu ne nashi ba ku ba. Dan haka mu ma za mu ɗauki wannan azumin na Ashura. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin riwayar Muslim hadisi na 133 yake cewa idan shekara nuna cewa ashe da a saba ma Yahudawa ne kenan, yayin da kai 9 ga wata sai kuma kai 10 da wata. In ma ka zamanto rago kamar mu, to za mu yi na 10 da wata ne. Shine nasi ya tabbata akan shi. Shi ma wancan ikirari ya tabbata akan cewa idan dai lokaci ya zo wata shekara zan yi 9 da 10. Wannan shi ake cewa an tabbatar da wannan zancen. Kaga shi yake nuna cewa ashe azumi na Tasu'a da Ashura na 9 da wata da 10 da wata, to wannan kuma kwanaki ne wanda aka so mutum ya yi su. A sannan kuma akwai al'adu wanda ake cewa shine ranakun cika ciki. Al'ada ta Bahaushe an sa ce wai rana ta 10 ta Ashura duk wanda bai ci abinci ba ran nan ya ƙoshi, to duk shekara gabaki ɗaya ba zai ƙoshi ba. Wannan ƙarya ne, wannan hadisi ne na Hausawa, mu san inda suka ta samo shi ba. Allah ya taimake mu a cikin wannan shekara, Allah ya ba mu nasara duniya da lahira, Allah ya ƙarfafar da mu akan ayyuka wanda suke nagari, Allah ya kore muna, Allah ya kare mu daga ayyuka wanda suke ba nagari ba. Allah ya taimake mu da taimakonsa. Za mu tashi aya ta 106 a cikin suratul Baqara. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma nansakh min ayatin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Imam al-Baghawi a cikin tafsirinsa Ma'alimut Tanzil yake cewa sababin sabkan wannan aya ta 106 ta cikin suratul Baqara, mushrikai sun zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kandan nan suna ce masahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wai shin ba ku dubawa zuwa ga wancan wanda kuke bi? Kuna ga yau ya ce ku yi kaza, gobe kuma ya ce ku yi kaza, yau ya ce an ce mishi ai kaza, gobe kuma ya ce an ce mishi ai kaza. Kai mu muna ganin wannan Alƙur'ani maganar shita shi na ya kirkira kayan shi, ba daga wurin Allah na wannan zance yake ba, saboda yau sai ya ce ku yi kaza, gobe kuma sai ya ce ku yi kaza. Kaga yana yi yana sauyawa, tanakudi ya yawa a cikin Alƙur'ani. Wannan fa shine abinda Yahuda, abinda mushrikai suka ambata. Daga nan mai Ma'alimut Tanzil al-Baghawi yake cewa Allah maɗaukakin sarki ya sabkar da ayoyi guda biyu. Na farko a cikin suratul Nahl aya ta 101, Allah yake cewa wa iza baldalna ayatan makana ayatan qalu innama anta muftar. Ka gani, Allah yake cewa yayin da aka sauya wata aya da wata aya sai su ce kai na ka kaga Alqur'ani, kai na kake kaga waɗanga ayoyi. Aya ta bi in ji al-Baghawi ita ce wannan aya da za mu karanta, ma nansakh min ayati aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha. Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa Al-Jami' li Ahkamil Qur'an yake cewa sababin sabkan wannan aya, Yahudawa ne suka yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da musulmi da musulunci hasada akan juyar da alƙibla, a dawo ana dibin Ka'aba, a sako Baitul Maqdis a koma ana dubin Ka'aba. Sai Yahudawan suka ce, kaga fa mutunan nan naku yana jujjuya abubuwa, yau ya ce a dibi nan, gobe ya ce a dibi ceniya, ya ce dibe dibe, suka ce dibe dibe ya yi yawa, ya kamata a tsaya wajen abu guda. Muna ga dai wannan ba Alƙur'ani na ba, wannan abun wanda yake yi shi na yake ƙirƙira maganganun shi. Imamu Abu Abdullahi al-Qurtubi yake cewa shine sababin sabkan wannan aya ta manansa min ayati aw nunsiha na'ti bi khairin minha. Allah yake cewa manansa, ba wani abu da za mu soke shi, min ayatin, na wata aya, a soke wannan zancen sai a sabar da shi da wani zance wanda ba shi ba, aw nunsiha, ko kuma mu manta karatun shi, mu manta karantarwar shi, mu manta nassin aya a cikin zuciyarsa. Illa ma sha Allah. To wannan ma sha Allah shine nunsiha, abunda aka mantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi bayan kuma an sabkar da shi a cikin Alqur'ani. Na'ati bi khairin minha, Allah ya ce za mu zo da abun da ya fi sa alheri, aw misliha, ko kuma mu zo da abun da yake kwatankwacin shi wajen alheri. To kun ga wannan shine mas'ala ta annasikh wal mansukh. Imam Abu Abdullah al-Qurtubi a cikin tafsirinsa Al-Jami' li-Ahkam al-Qur'an yake cewa ma'rifatu hazal babi aqida wa fa'idatun azima la yastagani an ma'rifatihi al-ulama'u wa la yunkiruhu illa al-jahalatu al-aghbiya'u lima yatarattabu alayhi min an-nawazil fil ahkami wa ma'rifati al-halal min al-harami. Imam Abu Abdullah al-Qurtubi yake cewa wannan babi mai girma ne, fa'idar shi mai daraja ce, sanin annasikh wal mansukh, malamai su san annasikh wal mansukh, ɗalibai su san annasikh wal mansukh, abuna wanda yake da girman daraja, abuna wanda yake da falala. Hayyaka asari daga Abul Abahat daga Imamu Ali alaihi rahmatullah, ya shiga a cikin masallaci ya iske wani yana ta yi wa mutane kissoshi, yana ta gaya musu kissoshi. Ali radiyallahu anhu ya ce, kai kai, mina na kake yi? Yace ina ta yi musu kissoshi na. Yace a kirawo mini shi. Kai ka san annasikh wal mansukh? Yake cewa ban sa annasikh wal mansukh ba. Ali radiyallahu anhu ya ce mishi ka halaka, sannan kuma ka halakar da mutane. Tana yiwa abun da kake ta gaya mutane ma an shahe shi ma baka sani ba. Kenan tunda baka san nasikh wal mansukh ba, bai cancanta a ce ka zamanto malami ba. Wannan shine fahimtar Sayyidina Ali alaihi rahmatullah radiyallahu anhu. To haka annasikh wal mansukh akwai shi a cikin Alqur'ani, annasikh wal mansukh akwai shi a cikin hadisi, sannan kuma annasikh wal mansukh babi ne, mas'ala ce mai zaman kanta a cikin usulul fiqh. Akwai annasikh wal mansukh a cikin Alqur'ani, malamai suna lura da wannan abun na Alqur'ani, ina ne ke da kwai annasikh wal mansukh cikin ayoyin Qur'ani, kamar yadda zamu gani nan kaɗan. Sannan kuma malaman hadisi Su kuma suna lura da annasikh wal mansukh cikin hadisi, wani hadisi ne shahe wani. Sannan malaman usulul fiqh su kuma suna lura da annasikh wal mansukh na Qur'ani, sannan kuma da annasikh wal mansukh na cikin hadisi. Kaga aikin da malaman usulul fiqh suke yi aiki ne guda biyu. Imam Abu Ja'far At-Tabari a cikin tafsirinsa yake cewa wan nasku yakunu ay yuhawwil al-halal haraman wal harama halalan wal mubah mahzuran wal mahzur mubahan, wala yakunu zalika illa fil amr wan nahy wal hazar wal itlaq wal man'i wal ibaha, fa amma al akhbaru fala yakunu fiha an-nasikh wala mansukhan. Wannan shine zancen At-Tabari. At-Tabari yake cewa an-nasikh wal mansukh, a shahe wata aya, wata aya ta shahe wata aya, to wannan yana shiga ne cikin al'amar wan nahyi. A yi umarni yau, gobe sai a sassauta wannan umarnin, ko kuma a shahe shi da wani umarni na daban, ko kuma a yi hani yau, gobe kuma hanin nan sai a maida shi akan taharimi, tun da da yana akan almakaruhuna, ko kuma ma ya koma alhalal. Amma kuma ya ce annasikh wal mansukh ba zai shiga ba a cikin al-akhbar, labari wanda za a badawa. Abu Ja'far yake cewa at-Tabari ba a samun al-akhbar da annasikh wal mansukh, saboda samar da annasikh wal mansukh a cikin al-akhbar shi yake na cewa labarin da aka ba da kenan ƙarya na. An gane ko? Yayin da ni baka labari jiya, ni zaka ni ce maka labarin nan da ni baka jiya an shahe shi, kenan menene dama ni maka ƙarya. To shi yasa ake cewa ba za a samu annasikh wal mansukh ba a cikin al-akhbar. Abu Abdullah al-Qurtubi yake cewa wannan zancen na Imam Abu Ja'far at-Tabari, shugaban masu fassara Alqur'ani na duk duniya, kan dan shi ba wanda ya fara yayi littafi sukutun da guda na tafsirin Alqur'ani, ya ce zance ne wanda an ka ɗauke shi, amma dai duk da haka ana iya a samu annasikh wal mansukh fil akhbar, musamman idan wannan akhbar yayi tadammunin al'amr wan nahy. Allah madaukakin sarki a cikin suratul Nahl yake cewa game da lamarin giya, aka cewa wa min samaratin nakhili tattakhizuna minhu sakaran wa rizqan hasana. Kaga labari ne ake badawa a nan cewa daga cikin itace kuna aiki da wasu itace na dabinnai wanda kuke shan abin maye, kuke maida su kamar giya, sannan kuma kuna samu cikin su. Wannan abun tun ba za a karanta shi ba. Shine mataki na uku na haramta giya. A kenan abinda Imam Abu Abdullahi al-Qurtubi yake cewa ana samun annasikh wal mansukh fil akhbar yayin da ya tadammuni da al'amar wan nahy. Kaga kuma mun ƙara mun koma magana at-Tabari da yake cewa ai al'amar wan nahy sune annasikh wal mansukh yake shiga cikin su, duk da yana alkhabar amma kuma ya kumshi annahi wal amr. To wannan abinda Abu Abdullahi al-Qurtubi ya ambata kenan, ta'liqin da yan magana Abu Ja'far at-Tabari. Mala yake cewa bayan ya kawo waɗannan abubuwa sai ya ci gaba da ambata muna annasikh wal mansukh a cikin Alqur'ani mai girma. Nan da aya Allah yake ce muna na'ati bi khairin minha, yayin da muka shahe wata aya da aya, za mu zo da aya wadda ta hi wannan alheri. Malamai, in ji Abu Abdullahi al-Qurtubi yake cewa malamanmu kenan, malaman mazhaban Malikiya, sun taya akan cewa magana ta Allah babu tafaduli a cikinta, babu wani fifiko a cikinta. Aka ce bi khairin minha, kun ga sai aka ce waccan da aka soke, wagga da ta soke ta ta hita mi falala, ta hita daraja. Shi ke da cewa ashe ta baya kenan ba ta daraja a hankalce. Abu Abdullahi al-Qurtubi yake cewa malaman mu suka ce babu tafaduli cikin ayoyin Alqur'ani, da wadda aka soke da wadda ta soke ta duka matsayin su guda. Yana daidai ya ce da a ce man ja'a bil hasanati falahu khairun minha. To yana nuna cewa falahu khairun minha, ai kamar wannan abun ne za a bashi da kuma ma dan ƙari. Dan ƙarin da aka yi bai nuna cewa ya yi wancan falala ba. Aya wadda aka yi zance akan mazinata, Lamarin su na farko sai Allah yake cewa wallati ya'tina al-fahishata min nisa'ikum fastashhidu alaihinna arba'atan minkum fa in shahidu ko fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-mautu aw yaj'alu Allahu lahunna sabila. Saka ce wallazani ya'tiyani ha minkum fa azuhuma fa in taba wa asliha fa adu anhuma inna Allaha kana tawwaban rahima. Kaga lamari na farko na mazinata ana kama su ne a kulle su, ai ta azabtar da su sai sun mutu suna kulle. Wannan kaga akwai tsanani ciki. To sai aka kawo wanda yake da sauƙi. Allah ya ce azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidan minhuma mi'ata jalda. Kaga nan kamar an sauƙaƙe na can an ka abu wanda yake da tauri, nan kuma an saki. Shine na'ati bi khairin minha, an kawo wadda ta hiwacce niya falala da sauƙi ga al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aw misliha, ko kuma a kawo kwatankwacin irin ta, kamar me yake daidai da ita? Shine aka ce qad nara taqalluba wajhika fis samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha wa walli wajhaka shatr al masjidil haram wa haisu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara. Kaga ta ana dibin mi Baitul Maqdis, ana mi ana sallah. Yanzu kuma sai aka sako ta ana dibin Ka'aba, ana mi ana sallah. Shine misliha, sallah ana dibin Baitul Maqdis, sallah ana dibin Ka'aba. Ya yi mi ya zama mi daidai da daidai. Ana tare da ni ko? To shine kenan misliha. Wannan shine abun da aya ta kumsa. Sannan kamar yadda muka ambata, malaman usul fiqh sun ta akan cewa game da nassi na Alqur'ani mai girma ana iya samun nashul Qur'ani bil Qur'an, Alqur'ani ya zo ya shahi Alqur'ani. Wannan shine mataki na farko, a samu Alqur'ani ya shahe wata aya ta Alqur'ani. Lokacin da mace idan mijinta ya mutu za ta yi shekara guda ne tana ta kaba. Allah ce wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayr ikraj. Shekara guda za a yi ana ta kaba a da, kuma aya tana a cikin Qur'ani. Daga baya Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da aya, aka ce wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Aka maido ta kaba wata 4 da kwana 10. Kaga nan Alqur'ani, aya ta Alqur'ani ta shahi aya ta Alqur'ani. Kenan shi ake ce ma mataki na farko naskhul Qur'an bil Qur'an. Mataki na bi naskhus sunna, naskhul Qur'ani bis sunna. Shine Alqur'ani sunna ingantatta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta shahe shi. Aya ta wasiya, Allah yake cewa kutiba alaikum idza hadara ahadukumul maut in taraka khairan lil wasiyatu lil walidaini, saka ce wal aqrabina. Alqur'ani ya tabbatar da cewa iyayenka ma kana aika musu wasiya. Hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin Sunan Abi Dawud da Tirmizi da Nasa'i da Ibn Majah. A cikin Abi Dawud hadisi na 2870, Tirmizi hadisi na 2121, Ibn Majah, Nasa'i 3673, Ibn Majah 2713. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah qad a'ata kulli zi haqqin haqqahu fala wasiyata lil waris. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya raba gado ya ba kowa nashi, dan haka duk wanda yake iya cin gado to babu wata wasiya da za a yi mishi. Wannan shine mataki na biyu da ta annasaf. Alqur'ani, sunna, hadisai ingantacce ya zo ya soke aya ta Alqur'ani. Wannan shine mataki na biyu. Mataki na uku shine nasku sunnatu bil Qur'an, sunna a shahita da Alqur'ani. Kun ga tabbatar da dibin Baitul Maqdis ayi sallah, babu wata aya wadda ta tabbatar da haka, sai dai hadisai. Daga cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai hadisi ruwaya Bukhari da Muslim. Bukhari hadisi 4486, Muslim hadisi na 526.
Wannan aka tabbatar da cewa ana dibin Baitul Maqdis ayi sallah. To a sunna kenan. Alqur'ani shi kuma sai ya zo ya ce muna falanuwalliyannaka qiblatan tardaha wa walli wajhaka shatr al-masjidil haram. Kaga Alqur'ani ya soke sunna. Wannan shine mataki na uku. Mataki na huɗu shine nasxu sunnatu bis sunna, shine sunna ta soke sunna ya uwarta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa, ruwayan Muslim, kuntu nahaitukum an ziyaratul qubur fazaruha. Manzo Allah ce na hane ku ziyarar kaburbura ku mata, dan haka an ba ku umarni daga yanzu ku riƙa ziyarar kaburbura. Wannan sunna ta shahe sunna. Wannan shine matakai guda huɗu na annasakh. Qur'ani ya shahe Qur'ani, Qur'ani ya shahe sunna, sunna ta shahe Qur'ani, sunna ta shahe sunna. Wannan shine mataki guda huɗu wanda ake son mutum ya riƙe su a cikin kanshi, tare da kuma matakai guda uku waɗanda su kuma ana shahe aya ne, ana shahe hukuncin aya, sannan kuma lafazin aya ya tabbata. Wannan idan an lura da nassin Alƙur'ani, a shahe hukunci a bar nassi. Misalin haka shine a lokacin da ake yaƙuna, mutum 10 suna buga ne da mutum 100, mutum 20 sai su buga da mutum 200. Allah ce in yakun minkum 20 sabiruna yaglibu mi'ataini. Kun ga wannan ya nuna cewa mutum 20 su za su buga da mutum 200. Kun ga kowane mutum guda na da mutum 10. Sannan kuma wannan hukunci aka soke shi, amma ayat tana nan cikin Qur'ani. Aka ce al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum du'afa. Daga nan kuma sai aka sassauta hukunci, aka maido shi, aka rage. Aka ce fa in yakun minkum mi'atun sabiratun yaglibu mi'atayn wa in yakun minkum alfun yaglibu alfayn bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Aka ce kenan yanzu mutum guda da mutum biyu, mutum guda da mutum biyu. Wannan an soke hukunci, amma lafazin yana nan a cikin Alkur'ani. Daga nan kuma sai ma na saka lafazuhu wa baqiya hukumuhu, sai abun da aka shahe lafazin amma akwai hukunci yana nan, kamar mi? Kamar aya ta arrajam, cewa idan mutum ya yi zina yana da aure ko ya taɓa aure ingantacce, to a ƙa'ida ta addinin Musulunci za a jehe shi ne, in mace ce za a jehe ta. Wannan babu aya Alƙur'ani a halin yanzu. Suratul Baqara. To daga nan kuma sai Allah ya soke wannan sura, sai sahabbai suka tashi suka manta ta. Kaga kenan lafazin babu shi nan, sannan duk hukumce hukumcen da suka kumshi waccan sura su ma babu su. Wannan shine matakai guda uku su kuma idan an dubi nassi na Alƙur'ani, ma na sa hukumuhu wa baqiya lafazuhu, ma na saka lafazuhu wa baqiya hukumuhu, ma na sa hukumuhu wa lafazuhu. Sannan kuma in muka haɗa su da waɗancan huɗu kenan sun zan bakwai. Kun riƙe mana huɗu, yanzu ga uku an ƙara muku. To, malaman Ahnaf su kuma suka tai akan cewa kamar yadda muka sani akwai annasikh wal mansukh, babin shi daban yake, na ga usul fiqh suna kallo na. Sannan kuma akwai al-mutlaq, akwai al-muqayyad, sannan kuma akwai al'am, sannan kuma akwai alhas. Malaman Ahnaf da sauran malamai suka tai akan cewa al'am wal has su ma annasikh wal mansukh yana shiga a cikinsu. Allah maɗaukakin sarki yake cewa wal asr innal insana lafi khusr, saka ce illal ladina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sai kuma can aka ce wa wailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Idan mun ɗauki waɗancan ayoyi da kuma waɗannan ayoyi, musamman ma na ƙarshe, kun ga an kashi alal umum, aka ce fawailul lil musallin, azaba ta tabbata ga masu yin sallah, sai aka tsaya bakin nan. To kun ga duk wani mai yin sallah, to azaba za ta tabbata gare shi. Sai Allah ya toge ce illal ladina amanu, sai aka ce mi allazina hum an salatihim sahun, kenan su ba da su ba. Kaga wanga babi ne na al'am da khas, amma kuma wasu malamai suna ganin cewa annasikh wal mansukh yana shiga a cikin su. Idan mun duba a hankalce, sai mu ce waccan aya da ta ce fawailul lil musallin, da aka ce alladhina hum an salatihim sahun, kamar kenan waccan aya an soke tana. Kamar waccan aya da ta ce innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr, kamar ta soke innal insana lafi khusr na. Shi yasa Abu Abdullah al-Qurtubi yake cewa wannan mas'ala tana da ƙarfi ƙwarai, malamai masana usulul fiqh suna kai kawo akanta, amma abun da za mu ce, kamar yadda ya ce, za mu bar babi na annasikh wal mansukh daban, babi na al'amar al-itlaq daban. Kowane babi za mu bashi babi mai zaman kanshi. Duk wanda ya ce am has yana zamantowa nasikh wal mansukh a kansa, to ya ambaci haka ne alal majazi la alal haqiqa. Ka kuma an soko mu wani babi shi ma al haqiqatu wal majazi. To wannan shine abin da Abu Abdullahi al-Qurtubi yake ta. Ina ga ta kallo na ko kamar ba gane. Wannan shine abin da Abu Abdullahi al-Qurtubi yake cewa. Sai an ɗan yi haƙuri saboda akwai wanda su sama sama suke, akwai kuma wanda kowane ana bin matakin shi ne. Allah ya sa mu dace. To shi ya ɗauka akan cewa kiran am da khas, annasikh wal mansukh, to wannan alal majazi ne la alal haqiqatul amr. Wannan shi ma babi ne mai zaman kanshi a cikin usulul fiqh. Duk wanda yake son ya faɗaɗa bincike saman kan wannan masail, sai ya dubi at-taysir al-wusul ila ilmi al-usul, taysir al-wusul ila ilmi al-usul. Wannan littafi da yake gabana, wannan yana ɗaya daga cikin wanda mutum zai samu ƙarin bayani sosai, musamman idan yana da mataki na ƙasa-ƙasa na ilimin usul fiqh. Idan mutum ya ƙara gaba, sai ya ɗauki irin littafin Shaukani na Irshadul Fuhul, ko kuma Al-Burhan fi Usul Fiqh na Aljuni, ko kuma Muzakkira ta Usul Fiqh ta Imam Shankidi, ko kuma Al-Lum na Imam Shirazi, ko kuma a ƙasa-ƙasa irin Al-Warqat da sauransu. Wannan shine mas'ala. Manta karatunta kamar yadda aka mantar da su karatun sura ta wata sura, Suratul Ahzab, lokacin da take da tsawo da yawa. Allah ce na'ti bi khairin minha, za mu zo da ayoyi wanda suka fi alheri da waɗanda muka soke, aw misliha, ko kuma misalin su. A dokance akwai abin da ake ce ma abrogation d'un acte administratif unilatéral. Lokacin da za abrogation, akwai abrogation tacite, akwai express. Lokacin da za a soke wata doka, za ta soke wata, wata loi za ta soke wata. To akwai lokacin da za a zo a assemblée sai a ɗaga hannuwa, ana ɗaga hannuwa sai a soke wasu dokoki. Wannan shine ake ce ma abrogation express. Wata doka ta zo ta soke wata lokaci guda, kuma abin da ya sa ta soke ta, masu dokan na suka sake ta. Sannan kuma doka za ta iya zauwa ta soke wata duk da bata sauya ta ba. Expressement sai ta zo ta soke ta. Ba a yi magana kawai a wancan abu an ma manta da shi. Akwai kuma abrogation par désuétude da sauran yadda abubuwa suke, sai kuma kun ga malaman droit sai su ƙara muku fahimta. Allah yake cewa alam ta'lam, shin ba ku sani ba, anna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan dukkan komi. Allah yana da ikon ya sake aya da wata aya. Allah yana da iko ya shahe wani hukunci da kuma wani hukunci. Alam ta'lam, shin ba ku sani ba, annallaha lahu mulku samawati wal ard, Allah shi yake da mulkin sama da ƙasa. Wa malakum min dunillahi, ku mushrikai, ku Yahudawa, ba ku da koma bayan Allah min waliyin, wani majibincin lamarin ku yayin da Allah zai riƙon ku da azaba, wala nasir, ko kuma wani mataimaki wanda zai kare ku daga azabar Allah. Kenan Allah na da iko ya sauya ayoyin da yake so, ya sauya hukuncin da yake so, saboda mai iko ne akan komi. Sannan kuma Allah shi yake mulkin sama da ƙasa, shi yake gudanar da su, shi yake sarrafa su, shi yake abun da yake so a cikinsu. Allah kuma yayin da ya tashi ya kama ku, ku mushrikai ko ku Yahudawa, to ba wani wanda zai jibinta lamarin ku ya hana Allah ya muku azaba, ba wani mataimaki wanda zai hana Allah ya muku azaba. Allah ya ce, am turiduna.
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Aka hana. Amma tambayoyi wanda ba na ƙura ba, to su wannan an tabbatar su Allah ce fasalu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamuna. Allah ya ambata muna a cikin Alƙur'ani yake cewa a tambaye malamai abinda ba a sani ba. Annabi ana tambaye shi abinda bai sani ba, shi ma sai Allah ya sanar da shi, shi ma sai ya bada amsa. Muna karantawa ko za mu ta bibiyowa. Wa yas'alunaka anil yatama qul islahun lahum khair, wa yas'alunaka anil mahid qul hiya azan fa'tazilun nisaa fil mahid, wa yas'alunaka ma za yunfiqun qul al afwa, yas'alunaka anil Anfal qul al Anfal lillahi war rasul, yas'alunaka an shahr al haram qitalun fihi qul qitalun fihi kabir, يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج، ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليه منكم ذكرا. Sunan dai alamomi ga suna, akwai abubuwa na da yawa, suna da yawa a cikin Alƙur'ani. Ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tambayoyi kuma yana ba da amsa. Wannan tambayoyi wanda ba da ƴan ƙura ba kenan. Na ƴan ƙura su kuma shine aka ce musu la tasalu an ashiya'an in tubda lakum tasu'ukum. Ga ku yi tambayoyin da in an gaya muku za su muna na muku. Wasu sai su zo tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wane ne babana? Manzo Allah ce mishi babanka shine wane. To shi ma wane ne baban shi? Shine wane. Ina babana, yana wata ko aljanna? To kaga aka ce mishi yana wata, ba zai ji daɗi ba. Sai aka ce la tasalu an ashiya'an in tubda lakum tasu'ukum. To wannan kenan. Wannan shine abun da Imam Sa'idi ya ambata a cikin Tafsir Karimur Rahman, tafsirikinsa kenan. Allah madaukakin sarki ya ce muna am turiduna an tasalu rasulakum kama su ila Musa min qabl. Shin kuma kuna son ku riƙa yin tambayoyi ne yadda aka yi ma Annabi Musa tambayoyi kan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam? Allah ya ce wa man yatabaddal al-kufra bil imani, wanda ya sauya imani da kahirci. Kaga Asiri yake cewa hatta kai mutum ya sauya imanin shi da kahirci lokacin da yake tambayoyi na ƙore, lokacin da yake sanya ƙore annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zai kasance wannan imanin nashi ya juya shi ne da kahirci, yayi abun da kahirai suke yi. Kuma aka ce man tashabbaha bi qaumin, aka ce fa huwa minhum, wanda ya irin abun mutane kaga ya shige cikin su. To shi yasa a Asiri yake cewa yin tambayoyi na ƙore yana iya ma ya kai mutum zuwa ga kahirci. Allah yake ce muna faqad dalla sawa as-sabil, wanda ya waɗannan abubuwa to ya ɓace ta hayya wadda take miƙaƙƙa. Allah ya shirar da mu akan hayya miƙaƙƙa, Allah ya hana mu akan taɓewa saman kan hayya miƙaƙƙa. Allah maɗaukakin sarki ya ce wadda kasirun min ahlil kitabi.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير.
Imam al-Baghawi a cikin tafsirinsa min inda anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum al-haqq fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amrihi inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Yace ta sabka ne bayan an kare yaƙin Uhudu, bayan an kare yaƙin Uhudu wannan ayat ta sabka, ko kuma bayan an tahi Madina sai Yahudawa suka tare wasu daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam guda biyu. Daga cikinsu akwai Ammar ibn Yasir da kuma Huzaifatul Yamani, kamar yadda Albagawi yake ka a cikin Ma'alimut Tanzil. Suka ce musu, ku inda kuna da ƙarhi da ba za a ci ku ba Uhudu, ku zo ku bi mu, ku shiga addinin mu, mu da muke da ƙarhi, mu da muke da sarauta, mu da muke da faɗa a garin Madina. Waɗannan sahabban guda biyu na manzo Allah sallallahu, kun san an ci musulmai a Uhudu, bayan musulmai sun ci a Badar, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya jarabe su an ci su a Uhudu. To wannan shine Yahuda suke cewa ku zo ku bi mu, mu da ke da ƙarhi. Mis ai da rashin ƙarhin ku na aka kasa ku a Uhudu. Ammar ibn Yasir ɗaya daga cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce musu, a kandan shi Huzaifatul Yamani yake ce ma Yahudawa, wace rantsuwa ce cikin ku da an yi ta to mutum ya kai ƙarshen rantsuwa? Ga Bahaushe da kaji an ce wallahi tillahi billahi allazi la ilaha illa huwa, to an zo ƙarshe. To kuma Yahudawa wace rantsuwa ce da an gaye ta an zo ƙarshe? Yahudawa suka ce ashadid. Huzaifatul Yamani ya ce to na ce ashadid, Wallahi ina tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam matuƙar ina da rayuwa. Suka ce, kai, wanga ya wauci. Ɗaya kuma cikinsu amma da yake cewa, ni kuma zan ce ne, raditu billahi rabban wa bi muhammadin nabiyan wa bil islami dinan wa bil qur'ani imaman wa bil ka'bati qiblatan wa bil mu'minina ikhwana. Ni abun da za ambata kenan, na yarda da addinin musulunci, na bi manza Allah, na yarda da alqur'ani, na yarda da ka'aba, sannan kuma na yarda da mu'minai su ne ƴan uwana. Suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ambata mishi abin da ya faru tsakanin su da Yahudawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce musu, qad asabtu mal khaira wa aflahatu ma, kun samu alheri sannan kuma kun tsira. Ku sahabban guda biyu da Huzaifatul Yamani da kuma Ammar ibn Yasir. Wannan shine abun da Albagawi ya ambata a cikin tafsirinsa. Allah ce wadda kasirun min ahlil kitabi. Wasu malaman tafsiri kuma suna kawo can aya ciko wannan ta cikin suratul Ali Imran. Wa qalat ta'ifatun min ahlil kitabi aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajhan nahar wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Wai ku yi imani da abin da aka sabka mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani gehe na ini, mu kuma sai mu yi imani gehe na ini, tana yiwa su dawo akan addini mu. Sai ya aira ba daidai da sahe abota mu gumuka da mareci abota mu alloli. Allah ce wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, duk wanda ba addinin ko bi ba to duk ku yi imani da shi. Allah ya ce wadda kasirun min ahlil kitab, fi yawa da yawa daga cikin ahlul kitab sun yi gurin ay yurdunakum min ba'di imanikum kuffaran, suna son su mayar da ku bayan imanin ku su maida ku kafirai, hasadan min inda anfusihim, saboda suna hasada taku a wajen kansu wadda ba Allah ne ya ce shi wannan hasada ba, ba Allah ya sa su wannan hasada ba, su da kansu ne suka kirkira wannan hasada suke muku ita. Wannan hasada Abu Abdullahi al-Qurtubi yake cewa ta kasu kashi biyu, akwai hasada mazmuma, akwai hasada mahmuda. Hasada mazmuma ita ce tamanni zawali ni'matul ghairi, kana son ni'imar da Allah yamma wani ta gushe, motar da ya samu ta yi accident ta kulkulun kubara ko motar da ya samu ya babbake kaza, duk abin da aka sai ka ce inda ma yayi kaza. Wannan mummunan hasada ce wadda mai ita idan bai tuba ba akwai matsala lahira. Wannan ita ce hasada wadda take mataki na farko, ita ce Allah yake ce mana mu nemi tsarin shi ya tsare mu daga masu yin ta, wa min sharri hasidin iza hasada. Allah ya tsare mu da ƴan hasada. Shine ka yi gurin ni'imar da Allah ya more ta gushe. Kaga shi dan hasada, mai hasada yana hasada ne da ni'imar da Allah ya maka. To ai ba kai kai makanka ita ba, Allah ne ya maka ita. Kuma muka san Allah ya ce muna yana ba da falalar shi da wanda ya ga dama. Kenan kaga in Allah baka falala ana hasada ta biyu, Abu Abdullahi al-Qurtubi yake cewa ita ce algibta. Kaga mutum yana aiki na gari ka ce inda ma Allah ya bani kuɗi irin na wani ni ma in yi aiki na gari yadda yake yin aiki. Kaga mutum yana karantarwa ka ce inda ma Allah ya ban ilimin wani ni ma in riƙa karantarwa in yaɗa addinin musulunci. Wannan hasada mai kyau ce. Kaga mutum yana ƙiyamun laili cikin dare irin su Malam Muhammad ka ce Allah ya ba mu damshin su amma mu riƙa tashi muna ƙiyamun laili. To wannan hasada mai kyau ta, kana son Allah ya kai ka wannan mataki, ba kana son tashi ta gushe ba ka ce shi ta kwana, a'a kana son shi tashi kai ma ka samu damar tashi. Allah ya ba mu ikon tashi ga baki ɗaya. Wannan ita ce hasada wadda take da kyawu. Allah ya ba mu ikon yin dace a cikin ayyuka na alheri. Allah yake cewa Yahuda suna hasada ku ƙwarai, kuma Allah ya gaya muna latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu, saka ce al Yahuda, saka ce walladina ashraku, wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Kaga Yahuda sun yi kowa hasara, sun yi kowa kiyayya ga mu'minai. Dakka taɓa da kare da Yahude, dakka taɓa da kare da mushriki ko kuma wanda yake Kirista ne. Wannan shine hasada babba, wanda kuma suke mana hasada su ne Yahudawa, Wannan kuma hasada ba Allah ne ya sa su ba, su ne suka sa kansu wannan hasada. Allah maɗaukakin sarki yake ce ma annabinsa, fa'fu wasfahu, ka yahe musu sannan kuma ka kau da kai a kansu. Wannan yahe yadda za a musu a kai da kai a kansu, malaman tafsiri su ne suke cewa kan dan a saukar da ayoyi wanda suke magana akan a yi yaƙi. Allah ya ce, qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitabi hatta yu'tal jizyata an yadin wa hum sagirun. Wannan shine a yaƙe su. Ayoyin da suka tabbatar da haka suna soke ayoyin da suka ce a ƙyale su, a kaura kai a kansu. Kenan da ayoyin yaƙi suka sauko, babu zance a kaura kai. Faman itada alaikum fa atadu alaihim misla ma atada alaikum. Duk wanda ya maka cas, to kai ma narke shi. Wannan shine a yaƙi kenan. Abu Ubaida yake cewa duk wasu ayoyi wanda suka yi zancen a yaƙi, wanda suka ce ga a yaƙi, to ayoyi ne wanda suka sauka a garin Makka. Duk aya wadda ta nuna ga a yaƙi, a yahe, a kau da kai, to aya ce Abu Ubaida yake cewa makiya ce. Imamul Atiya yake cewa wannan zancen da ya kuskure ne, saboda waɗanga ayoyin da muka ambata, wadda kasiru ne aka ce min ahlil kitabi, ba a fara samun ahlil kitab ba sai da aka zo Madina. Makka allazina amanu ne sun makafaru, nan kun Madina allazina amanu sun makafaru, sannan kuma sun martabu. Kaga akwai 'yan taraddudi, su ne munafukai wanda suke tsakanin imani da kafurci. Kenan wannan abun a Madina ne yake. Shine yake cewa maganar da Abu Ubaida yake cewa duk aya wadda take zancen ga a yaƙi to 'yan Makka ce, to wannan zancen akwai kuskure a cikinsa. Sai dai uzurin da za mu yi masa mu kuma sai dai mu ce in dai yana mihin ayoyi mafi yawa wanda suka ce ga a yaƙi 'yan Makka ne, to an raida. Amma in ya ce duka, to ba a raida ba. Wannan ta'aliki ne akan magana ta babban malami Abul Atahiya, amma ba wani ta'aliki ne muka mishi ba, mu kai can ba. Allah maɗaukakin sarki yake cewa hatta ya ati Allahu bi amrihi, har Allah ya zo da lamarinsa. Ibn Abbas da Qatada suke cewa shine amrihi kin da ake zance shine kisan da aka musu da kama su da aka yi suwa Bani Quraiza. An kakkashe wasu, wasu kuma aka yi ta kama su. Su kuma Banin Nadir aka kora su daga garuruwansu, aka kora su daga cikin garin Madina. Mazala ce wallahi ba za su kusance mu ba a cikin garin Madina. Duk gaba ɗaya aka kore su. To su ne hatta a ci Allahu bi amri, ka kan da abun ya abku, har Allah ya ga cewa abu zai abku. An kore wasu kabila Banu Nadir, Banu Qainuqa, su kuma an halakar da su, an kakkashe wasu kuma an kakkama wasu. Allah yake cewa inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan dukkan komi. Ta. Astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.